Ƙalubale ya fara shigowa a cikin tafiyar, to mun san nasara ce, takinta ne na nasara. Wannan kame kame da ake na su Malam Nasiru El-Rufa'i, su Peter Obi da ake kai mahari, da manya-manya da jigajigai da su Rotimi Amaechi da muke samun labarin su ma za a kai musu hari a cikin wannan lokaci, to duk su yi su gama. Alamun faɗuwa ne ya tabbata kuma a gare su. Sunana Alhaji Abubakar Haruna Gambo, wanda aka fi sani da Ɗan Gambo. Ina cikin jam'iyyar ADC Coalition, kuma ina tafiya da gidan Honorable Alhassan Ibrahim Ɗan Inda. To alhamdulillah kasiran tayyiban mubarakan, da abin da Allah ya kaddari bawa zai samu, zai samu kuma ya jira lokaci. Wannan tafiya ta Honorable Alhassan Ibrahim Ɗan Inda 100% ko mu ce 100% 95, don 100% sai Allah, ta samu karɓuwa hannun al'umma ta Kaduna South da ma jihar Kaduna gaba ɗaya.
To, ya kake ganin kamun ludayin shi, duba da irin zakakuran 'yan siyasa da suke neman wannan kujera, muka ɗauko shi Kero da sauransu?
To alhamdulillahi, ita tafiya ba a gane gurgu a mota sai an sauka yi. Wanda suka yi Kero, Honorable Alhassan Ibrahim ɗayan da yana ɗaya daga cikin wanda suka yi Kero. Ni kaina nan mai magana haka. To amma shi lokaci alkali ne, kuma halin mutum jarinsa. Mai kalanzir an yi shi, Allah ya yi shi, mutane sun yi shi, amma ya ba mutane mamaki, kuma ya ci amanar jam'iyyar PDP, ya ci amanar mu da muka yi masa wahala, ya ci amanar talakawan da muka sa suka zaɓe shi. To saboda haka yanzu abin da Kaduna South take ciki ta halin ha'ula'i, gara ma a ce babu dan majalisar tarayya ya fiye ma jama'a sauƙi.
A kwanan nan mun ga irin abubuwan alkhairan da ya kuma kana cewa.
To alhairai kamar na me?
Ya raba kayayyakin abinci da sauransu.
Ya ba wa stakeholders, aka ba kayayyakin abinci, wanda yake stakeholders wani ma bai da katin zaɓe. Amma mu da muke da mutane muke shiga cikin gida mu fito da su, su zo su dangwala zaɓen, mu kasa mu tsare, ba wanda aka ba ko ta shakawa a hanci. Ta shakawa a hanci bai bayar ba. In kuma an bayar, a gaya min inda aka bayar.
To yanzu ya kake ganin kamun ludayin jam'iyyar taku gabanin zaɓe mai zuwa?
Eh, jam'iyyar mu ta ɗauki saiti, kuma jam'iyyar mu tana kan ɗaukan saiti, kuma jam'iyyar mu ta zo da wani farin jini, kuma muna ganin nasara a siyasance. Mu 'yan siyasa da inda muka shiga muka gani ƙalubale ya fara shigowa a cikin tafiyar, to mun san nasara ce, takinta ne na nasara. Wannan kame kame da ake na su Malam Nasiru El-Rufa'i, su Peter Obi da ake kai mahari, da manya-manya da jigajigai da su Rotimi Amaechi da muke samun labarin su ma za a kai musu hari a cikin wannan lokaci, to duk su yi su gama. Alamun faɗuwa ne ya tabbata kuma a gare su, domin bai yiwuwa ka cire mana subsidy, ka ciyo mana bashi, sannan ka zo ka kakaba mana haraji. Duk akan talakan Najeriya yake karewa, talakan kuma dan arewa, ga rashin tsaro. To saboda haka wannan zubi da Allah ya kawo mu 2027, bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallama, Kaduna dai tun daga sama har ƙasa sai mun canza, insha Allahu rabbi, tun daga sama har ƙasa sai mun canza.